Haƙuri, domin na ga an fara tambayoyi da za a yi, amma lokaci ya tafi, saboda haka an yi addu'a so mu tashi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Jama'a, muna gode ma Allah Ubangiji, Allah wanda ya katarshe mu da wanga zama, zama mai albarka. Mun fara zaman da bismillahi, gashi yanzu muka kai ƙarshensa da alhamdulillah. Farko, bayan mun gode ma Allah Ubangiji, muna gode ma malumanmu. Gaskiya jama'a, ku yafe muna, mu ajiye wa'azin nan kamar 12 ba saboda komai ba, saboda yawancin malumanmu sun fito nisa ne. Kuma kowa zai koma saboda nisan abin gansu na muka so kowa ya koma ya je ya samu ya huta kadan. Kuma suna cikin waɗanda kuma muka gayyato su auren gobe. To, a kan wannan ne muka yi wannan tsari, sai lokaci ya kure muna, sai sa a samu na haƙuri, Allah ya saka ma kowa da alheri. Ina gaida malumanmu duka baki ɗaya wanda suka amsa kiranmu, suka zo suka ba mu wanga amfani, da babban imaminmu wanda yake cikin National Peace Council, Sheikh Salman, ga babban malaminmu Sheikh Ahmed Abdulrahman Ladan, ga babban malaminmu Sheikh Murad, ga babban malaminmu Sheikh Khalid, ga babban malaminmu Sheikh Ibrahim. Waɗanga duka maluma ce ne da muka gayyato su daga waje. In mun zo gida, farko malamin da za mu kira yau, sai mu ce wai Allah ya jin kansa, shi ne imaminmu. Allah Ubangiji sa imamu ya huta. Yadda muka saba, kowane zama ka shi ke buɗe muna zama da addu'a da wa'azi. Amma yau shi abin ya juye. Jama'a, yadda duniya ke tafiya kenan. Allah ya sa imamu ya huta. Sannan muna gaida sauran malumanmu, ga Malam Abbas, Malam Abubakar, Malam Abdallah, Malam Abdulmajid, Malam Abdul Jalil, Malam Nafi'u, shi tun sakaran jiya sai soma wa'azinsa. Bi ma'ana mu da shi ne nan tun ba yau ba. Hal Allah ya kai mu wanga rana, gobe kuma da ya mun samu shi daki da ya yi kwanan nan ma da bai zuwa gida. So muna roƙa Allah Ubangiji, Allah ya saka ma kowa da alheri. Sannan sarakunanmu, muna roƙa Allah Ubangiji, Allah ya kara muku cin gaba. Duk abin da kuka ajiye gaban ku na alheri, Allah ya yassara muku. Abin da kuke tsoro, Allah Ubangiji ya kiyaye ku. Samari, samari, Alhidaya wai kun nemi addu'a musamman. Muna roƙon Allah Ubangiji, duk abin da kuke ƙauna na alheri, Allah ya yassara muku. Ba shakka, samari idon shi da yawa bayan lafiya, idon shi na kan kuɗi ne. Kowane samari bayan lafiya, abin da yake roƙa Allah Ubangiji, Allah ya ba shi kuɗi, ba saboda komai ba, ko ba haramu ba ne. Saboda nauyin da ke kan samari yana da yawa. Tsofaffi na gida, kanni na gida, kowa na duban shi. Akan wannan muna roƙa Allah Ubangiji, Allah ya yi muku budi. Waɗanda arzikinsu na Ghana nan, Allah Ubangiji ka ja musu arzikinsu. Waɗanda arzikinsu na waje, Allah ka ba su visa su fita waje. Muna roƙa Allah Ubangiji kuma Allah ya ba ku matan kirki. Cikin ku masu aure, Allah ya zauna da aure su lafiya. Wanda suke neman su yi aure, Allah Ubangiji ya ba su matan kirki. Allah Ubangiji ya ba su kuma 'ya'yan masu albarka. Cikin ku masu sana'a, Allah ya sa albarka cikin sana'a. Muna roƙon Allah Ubangiji, duk samari garin ga Allah ya mishi albarka. Duk samari garin ga Allah ya mishi albarka. Shiganku da fitanku, Allah Ubangiji ya yi albarka. Muna roƙa Allah Ubangiji, ba samari kadai ba, buduri Allah ya muku albarka. Buduri ma Allah ya muku albarka. Ko ba buduri nan gani ba, don amin ku na yayi rami. Allah Ubangiji ya yi muku albarka. Manninmu, Allah ya muku albarka. Haka nan babanninmu su ce mara muna baya, su ce mara ma sarakuna baya, ko mu duka Allah ya muna albarka. Allah Ubangiji ya sa duniya mu wanye duniya lafiya lafiya. Bi ma'ana duk abin da muke ƙauna alheri mu duka Allah ya yassara muna. Abin da muke tsoro Allah Ubangiji ya kiyaye mu. An nemi sadaka, Jama'a sun yi sadaka, muna roƙon Allah Ubangiji wanda ya fito da kobansa, Allah Ubangiji ya mai da dubayyarsa. Duk wanda ya yi niyya ya yi sadaka, Allah Ubangiji ka biya ma mai shi duk abin da yake kauna. Abin da mai shi ke roƙon Allah Ubangiji ka yi ma mai shi. Abin da mai shi ke tsoro, muna roƙon Allah Ubangiji Allah ya kiyaye mai shi. Jama'a, ina gani addu'a ka ya tashi ko? Ko akwai wasu ne? Shi ke nan. To.
Suka yan Alhidaya suka nemi musu addu'a.
To, sai sa yan Alhidaya suka nemi a yi ma Samaru duka addu'a. Bi ma'ana, ya sunan shi,
Kazembia.
Kazembia da abin ga, ya sunan shi, abin ga leader Samaru, leader Samaru ne.
Abdulrazak.
Abdulrazak, akwai na youth leader abin ga. Upper West, Upper West, Upper West. Muna roƙon Allah Ubangiji, Allah ya kara jan zamaninsa. Sana'ansa Allah ya sa albarka. Sannan akwai kungiyoyin da suke karkashin shi. Akwai na Kuboni, akwai na Kazembia, akwai na wani, dukan suna karkashin shi Upper West nan. Dukan su Allah ya kara musu cin gaba. Allah Ubangiji ya kara musu haɗin kai, Allah ya kara musu haɗin kai. Duk abin da zai kawo rabuwa tsakanin su, Allah Ubangiji ya kiyaye. Jama'a, ku yafe muna, mun tun gaya muku tun da rana cewa zaman nan, an zuwa nan albarka zalla ne. Tafiyanka na zuwa ana zana maka lada, zamanka ana zana maka lada, komawa ana zana maka lada. Sannan amfani da muka samu game da aurayya da wannan, bi ma'ana, voting da za mu yi da batun peace, muna roƙon Allah Ubangiji, Allah ya sa mun ji kuma mu yi aiki da shi. Allah ya saka ma kowa da alheri. Jama'a, har wa yau muna roƙon ku, ku yafe muna, muna roƙon Allah ya ba mu dama wanda zai bari mu samu mu amsa tambayoyi da aka tattara duka baki daya. Allah Ubangiji ya saka ma kowa da alheri. Mun gama ko? Mu ci gaba. To, jama'a, Allah Ubangiji ya karba muna, Allah ya karba muna, Allah ya karba muna. Muna roƙon Allah Ubangiji, zaman da muka yi nan, Allah Ubangiji ya sa ya zama muna shaida ranar tashin kiyama. Allah ya sa ya zama sababin shigan mu ranar tashin kiyama. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.